Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gaishe da kowa da kowa, muna wa kowa fatan alkhairi. Muna gaishe da manya na cikin wannan gida da kuma waɗanda suke bibiyar mu a wannan gida, maza da mata. To muna muku fatan alkhairi a wannan safiya ta Litinin. Alkhairin da ke cikinta Allah ya ba mu, sannan sharrin da ke cikinta kuma Allah ya kiyaye mana. To kamar kullum yau ma dai gashi Allah ya ba mu iko cikin yardarsa da ikonsa ya ara mana lokaci mun ƙara waiwayo ku domin mu ƙara ci gaba da karatu a inda muka tsaya. In dai ba za ku gaji da mu ba, amma ba za mu gaji da ku ba in Allah ya yarda. Domin babu amfanin a tara asiri kuma ba za a ba wa 'yan uwa su yi amfani da shi ba. In dai har ba za a bayar ba, to wannan asiri ba shi da amfani kwata-kwata da shi gwara babu. To in Allah ya yarda kuma muna godiya matuƙa da goyon baya da kuke ba mu 100%. Sai dai kuna da kuskure guda ɗaya. Kuskure guda ɗaya shine sai ka ga wani sa'in bidiyo mai muhimmanci ba kwa shiga kuna kallon sa yadda ya kamata. Sai ka ga bidiyo gashi an muku shi mai muhimmanci ne wanda za ku ƙaru, amma kuma ba za ku shiga ku je ku kalla ba. Sai ka ga mutane kaɗan ne. To wannan bidiyon da kuke gani ba a masa take mai kyau ba. To mafi akasari ma su ne manya-manyan asiranmu waɗanda muke matuƙar ji da su. Amma sai na ga ba kwa shiga kuna kalla ko kuma ba kwa shiga kuna ji. To shi kenan dai. Zan so a ce dama ku dinga shiga duk abin da muka bayar, ka yi ƙoƙari ka je ka shiga, ka je ka ji ko ma mene ne. Hakan zai taimaka maka kuma zai sa ta yi wannan wanda ka shiga ka je ka kalla ɗin, ka ga a nan ne za ka samu biyan buƙatar ka na kasuwanci ko na farin jini ko na mallaka da sauransu. To kar dai na cika ku da surutu, faɗakarwa ce. To yau sirrin da muke tafe da shi, sirri ne abin da ya shafi kasuwa. Eh, kasuwa, abin da ya shafi kasuwa. Dama ana ce muku taɓa kiɗi ne taɓa karatu, mu taɓa can mu taɓa can. To yau kuma abin namu ya juyo sirri ne na 'yan kasuwa. To wanda za a je a nema, akwai wata itaciya da ake ce mata goga masu. Za a samu goga masu, in aka samu goga masu sai a samu farar biyar rana. Eh, da kuma wannan itaciya. Allah ban sunanta. Mallaka. Sai a je a haɗo su gaba ɗaya. In aka haɗa gaba ɗaya sai a rubuta Suratu Yusuf ƙafa uku. Eh, amma duk ƙarshen aya za a dinga sa annasu almalu, annasu almalu, haka za a gama. Su kuma waɗancan dama za a dake su ne. In aka dake to shikenan sai a dinga zubawa a cikin wannan ruwan rubutu ana sha da niyya. Wallahi wallahi wannan in aka yi shi ko sau ɗaya ko sau biyu, in hanyoyi sun toshe na kasuwa, to in Allah ya yarda Allah zai buɗe su cikin ƙanƙanin lokaci. Eh, za a yi mamakin alkhairi da za a yi ta samun gabar da yamma, kudu da arewa, al'umma za su yi ta zuwa. Eh, gashi dai ba shi da yawa amma kuma sai zafi gaskiya. Eh, gashi nan ba shi da yawa sai zafi sosai da sosai. A jarraba a gani. Domin sai an jarraba akan san na ƙwarai. Eh, sosai da sosai kuma muna matuƙar godiya da ba mu gudunmawa da kuke yi a wannan gidan namu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.